Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ba za su amso shi ba wai? Har yaushe tsoho ya taso ya zo nan, kenan ba yau za su karɓo shi ba. Kuma wai har sai an canza kuɗin saboda ba a damu ba? Ni Umma a kwaso sarƙoƙina a siyar sannan a haɗa da raƙumina da tsoho ya bani. A fito min da mijina, wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji. Ƙirjina zai fashe. Hannu Annani ta sa ta riƙe kan Munira da take fitar da hawaye cikin tsananin tashin hankali. Hawayen ta fara share mata, daga baya ta riƙe kafaɗunta tana girgiza ta tare da faɗin, "Munira, ki natsu kin ji ko? Na lura ba kya cikin hankalinki. Kowa da kika gani cikin gidan nan yana iyakar bakin ƙoƙarinsa. Abin da kike ji ba ke kaɗai kike jin shi ba, don haka ki yi haƙuri kawai ki zuba ido zai fito insha Allahu. Ni dai Umma na ƙosa, kar ya kai gobe fa. Kar ya kai gobe ba a kai kuɗin ba su mai wani abun. Allah ba zai ba su sa'a ba Munira, insha Allahu Sadiq zai dawo cikin mu. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ai ni hankalina ba zai kwanta ba sai na gan shi. Wallahi ba na son a tsaya jiran wani tsoho, tunda ba za su sayar da gidan ba, ni zan kwaso sarƙoƙina. Munira, don Allah ki daina wannan surutun. Ki kama bakinki ki yi ta addu'a kawai. Sarƙoƙinki me za su yi ne Munira? Miliyan 40 fa ake nema, shi ma amalan naki da kika ce a siyar, waye zai kawo kuɗin? Idan ma turowa za a yi ɗin, ko kwatan kuɗin ba su kai ba. Shashsheƙar kuka take kamar ranta zai fita, Alhaji Mustapha ne ya shigo ɗakin. Ganinsa a haka ya sa shi saurin ƙarasowa yana faɗin, "Lafiya dai ko? Jikin ne?" Umma ce ta ce a'a, ita Munira tana nuna ƙosawarta. Ba ta son a tsaya jiran tsoho, ita a sai da gidan nan ko kuma a kwaso sarƙoƙinta a siyar. Abbanin binta ya yi da kallo tare da faɗin, "Allah sarki Munira. Kuɗin da suke nema kuɗin sarƙa ba zai yi ba. Kuɗi ne suke nema masu yawa kamar sun ba mu ajiya." Tagumi Annanin ta tana faɗin, "Ai ta ce a haɗa da amalanta." Idon Abbanin cike da ƙwalla ya ce, "Wayyo, kina da amalan ne Munira?" Cikin share hawaye ta ɗaga kanta alamar i. Shiru ya tsawon lokaci yana kallonta sannan ya ce, "Ji nan Munira, don Allah ki kwantar da hankalinki. Yanzu haka su tsoho suna hanya, idan bai iso ba yau to gobe da safe sai a sa gidan a kasuwa, kin ji ko?" Kanta ta ɗaga yayin da Abbanin ya ce, "To kar ki sake kuka, kin ji ko?" Amsawa ta yi da to sannan ta miƙe ta je bayi ta yi wanka, ta wanke fuskarta sannan ta dawo ta zauna gefen Annanin. Lokacin Abbanin ya fita. Kallon ta Umma ta yi ta ce, "Munira, yanzu hankalinki ya kwanta ko?" Cikin sauri ta kawar da kanta can gefe cikin ƙwalƙwal da idonta. Girgiza kanta ta yi alamar a'a. Hannu Umma ta sa ta share mata guntun hawayen sannan ta ce, "Ki kwanta to ki. Kin dai ji abin da babanku ya ce." Kwanciya ta yi kamar yadda Umma ta ce, sai dai har yanzu hawaye yana tsiraro mata. Tana sharewa ba tare da Umma ta gani ba. Gidan ya samu ɗan nutsuwa ba kamar jiya ba. Mazan ke ta cuku-cukun haɗa kuɗi yayin da matan suke gida gaba ɗaya suna part ɗin Umma ne. Don haka da rana ta yi aka ɗan fara cin abinci, kowa yana ɗan neman abin da zai sa a cikin shi ya samu ƙwari. Munira ce ta fito ganin kowa na ƙoƙarin kaiwa baki, ta tsaya tana ƙare musu kallo tsawon lokaci sannan ta koma ɗaki cike da ɓacin rai. Kwanciya ta yi tsakiyar gadon rubda ciki tana wani irin nishi. Lubna ce da Anty Khadija suka biyo ta suna faɗin, "Munira, ya kika dawo? Ki zo mu je cikin mutane mana." "Ni ban zuwa, ai abinci kuke ta ci kamar gidan biki." Juyawa ta yi ta rufe ido, don haka Anty Khadija ta miƙe ta yi waje. Lubna ko kwanciya ta yi bayan Munira, yayin da Munira ta yi saurin miƙewa bakinta cike da yawu ta ce, "Ki je part ɗinku mana ki kwanta tunda kin gama cin abincin." Banza Lubna ta yi da ita yayin da Munira ta wuce toilet ta zub da yawu sannan ta dawo ta kwanta a ƙasa tana hararar Lubna. Misalin ƙarfe 4 ta ji ana faɗin tsoho ya iso, don haka ta fito falon. Mama ta gani riƙe da carbi yayin da ta rungume Umma. Cikin shashshekar kuka tana faɗin, "Allah ya fito da shi lafiya." Da ƙyar aka zaunar da mama saboda yadda take kuka sosai. Munira na daga gefe ta yi tsaye ganin har yanzu tsoho bai shigo ba, ta koma ɗakin Annanin. Bakin windo ta isa ta tsaya yayin da idonta ya sauka akan motar Sadiq. Hawaye suka yi ta zubo mata layi biyu.
Hango shi take zaune kan kujerar tuƙin cikin ƙananun kayan da ya fi sakawa idan ya sanya idonsa sanye cikin gilashi. Wani irin murmushi ta yi mai ciwo sannan ta tuna shi. Ta tuna shi a tsaye irin ya zuba hannun nan nasa duk biyun cikin aljihu yana takawa cikin isa-isa, taƙama-taƙama. Sosai take son ƙara ganin shi, sosai take son su kasance tare. Wani irin bala'in son sa take, so take ta gan shi kamar ta yi tsuntsu ta ji inda yake. Ji tai ana ta son ta kalli Ji tai tana son ta kalli ko da picture ɗinsa ne, don haka cikin sauri ta waiga ɗakin Umma ko'ina. Ganin babu picture ɗinsa ya sa ta yi saurin zuwa jakarta ta ɗauko wayarta. Dube-dube ta shiga yi, cikin sauri take hankaɗe picture ɗin Sagir domin neman na Sadiq. Ta wuce na Sagir sun fi 39 amma babu na Sadiq. Ci gaba ta yi da dubawa, cikin ikon Allah ta samu wani wanda suke su uku, Sagir a farko, Sadiq a tsakiya, yayin da Mubarak yake can gefe. Sun sa Sadiq a tsakiyarsu, hannayensu ɗaure kan kafaɗunsu. Kowanne murmushi yake, da gani cikin nishaɗi suka yi picture ɗin, amma Sadiq idanunsa haɗe tam kamar bai san wani abu wai shi dariya ba. Haka kuma idonsa sanye cikin baƙin glass kamar koyaushe. Ya kere su a tsayi ya kuma fi su kauri kaɗan, amma farar fatarsa ba ta kai ta Sagir ba. Wani bala'in kyau ta ga ya mata. A hankali ta miƙa hannu ta shafa fuskarsa. Wasu sabbin hawayen ne suka sake sauko mata inda ta miƙa hannunta ta share tare da fashewa da kuka sosai. Ji take gaba ɗaya yau babu wanda take son gani nan duniya sai Amukarnin Sadiq. Sosai take son ganinsa, don haka ta ji ba ta iya matsar da picture ɗin ba daga ganinta. Ganinsa take ya haɗu iya haɗuwa yayin da take ganin ya fi kowa yin kyau cikin picture ɗin, kai har ma a zahiri. Hasken fata kawai Sagir zai gwada masa. Ganinsa ta yi ko da ya ɗaure ɗin, ɗaurewar ma ta masa kyau fiye da waɗanda suka yi murmushin. Kallonsa take sosai yayin da ta tsinci kanta tana faɗin, "Amukarnin ka dawo don Allah. Ka dawo in gaya maka wani abu. Na kasa komai a makarnin, don Allah kar ka tafi ka bar ni, ina ji a jikina kamar ba zan iya rayuwa a nan babu kai ba. Idan wannan ya zama tafiyarka kenan, ba zan yafe wa kaina ba. Ka tafi kana min murmushi, ni kuma na tafi ina murguɗa maka bakina. A makarnin ka dawo in ma murmushi ni ma, ka ji?" Sosai ta fashe da kuka tare da zurmawa ƙasa, har yanzu tana riƙe da wayarta a kan picture ɗin. Mama ce ta shigo tare da Umma. Ganin Munira cikin wannan halin suka taho gare ta, yayin da Umma ke faɗin, "Au, daman nan kika dawo ke kaɗai, ba kya jin magana ko?" Cikin kukan ta miƙe tare da saurin aje wayar a gefen gado, sannan ita ma ta zauna. Umma ce ta kalli Mama ta ce, "Kin ganta nan Mama, Munira ko ruwa sai an matsa mata take sha. Ko yanzun ɗin ma da aka ce ga inda yake, ita lokacin ne ma take ƙara tayar da hankalinta." Juyawa Umma ta kalli Munira ta ce, "Yanzu meye kuma damuwarki? Ina tsoho suka tsaya? Ina tsoho suka tsaya? Ina tsoho suka tsaya jira? Kuma ai ga tsohon ya zo, suna can suna duba yadda za a yi. Ko wata damuwar ce kuma?" Kawar da kai tai tana ƙwalƙwal da idonta yayin da ta kasa cewa komai. Juyawa Umma ta ta fita yayin da Munira ta yi saurin tura hannunta cikin na Mama. Hawaye ta matso, "Mama, kun zo da kuɗin?" Ita ma mama hawaye ta share sannan ta ce, "Insha Allahu kuwa Munira. Sai dai na ji sun ce yamma ta yi, ƙila sai gobe." Yamma ta yi ma suke cewa ko? Shi kenan lallai. Shi ai ba a san a ina yake ba ne, dole a ce yamma ta yi. An ce sai an kawo kuɗi, wai tun daga Agadas a kawo kuma a ce yamma ta yi. Miƙewa ta yi a fusace ta nufi toilet, ta jima sannan ta fito idonta jawur. Daren wannan ranar ba ta ga ɗaya daga cikin mazan ba, ko Sadam bai shigo ba, gaba ɗayansu suna tare a waje. Munira har gajiya ta yi da leƙensu, gaba ɗayansu kusan raba dare suka yi a gurin, yayin da Munira ma bata rintsa ba. Washe gari misalin 10 Mubarak ya shigo ya yi masa Annanin sallama kan cewa zai tafi. Addu'a kowa ke masa har ya fice yayin da mazan suka bi shi. Har ya shiga motarsa su ma ɗin dai addu'a suke mai. A daidai wannan lokacin Munira wani abu take ji na mata yawo a cikin jikinta tare da wani irin bala'in ƙosawa ta ga Amakarnin. Wani irin rawa take ji a cikinta da ta ji motsi sai ta zabura. Tun ma Mubarak ɗin bai daɗe da fita ba. Su Annanin kuwa jigum-jigum suka zauna. Wannan lokacin shi ne lokacin tashin hankali domin dai suna sa ran ganin Sadiq ɗin da suka jima ba su ji shi ba cikin kowane lokaci. Munira kuwa da ta ji motsin ko na ƙofa ne take waigawa saboda son ganin Amakarninta. Yayin da wata zuciyar ke faɗin idan suka dawo kuma babu shi fa.
A fili ta ce, ya Rabbi ka ƙaddara min sake ganin Amukarninmu, ya Rabbi ka bar ni da shi ko da ba shi da ƙafafuwa ne, Allah ka sake haɗa ni da shi. Tun da Mubarak ya fita ba su yi waya da kowa ba har misalin ƙarfe 3 na rana, don haka Munira ta Munira Zulumi ne ya saukar mata da zazzaɓi mai zafi, sai dai babu wanda ya kula da ita saboda babu kowa kusa da ita. Kuma hankalin kowa yana ƙofar gida. Misalin 4 na yamma Inasilim ya shigo waya a hannunsa yana faɗin, Alhamdulillah ya Allah, ga su nan a hanya, ya ce sun kusa ƙarasowa. Wani irin zabura Munira ta yi yayin da ta tashi zaune cikin wani irin yanayi na farin ciki. Rasa inda za ta sa kanta ta yi, don haka ta saki wani irin kuka na farin ciki tare da buɗe murya. Gaba ɗaya gidan ya ruɗe, nan da nan motocin abokan Sadiq ɗin suka fara cika gida tare da abokan aikin shi. Ita ko Munira duk motar da ta ji shigowarta gidan sai ta zabura. Sosai gidan yake daɗa cika da mutane maƙota yayin da wasu daga Inga suka taso. Mama Aisha da Zahara. Gajiya Umma ta da jira, don haka ta kira lambar Mubarak, ɗauka ya inda ta ji muryarsa ƙasa-ƙasa. Cikin tashin hankali ta ce, Mubarak kuna ina? Muna dab da gida Umma, ina Sadiq? Gashi kusa da ni. Shiru ta tsawon lokaci sannan ta ce, a mace ko a raye? Yana raye Umma. Jim ya yi zuwa can ya ce, amma ba shi da lafiya ne. Amma ba shi da lafiya ne dai, kawai dai bai jin daɗi. Zame wayar Annanin ta yi tana mai saka tagumi. Inda bai fi minti 10 da sauke wayar ba, motar Mubarak ta shigo gidan. Hayaniya ce ta ƙara yawa, don haka matan da ke cikin gida ma suka yi waje gaba ɗayansu yayin da Munira take kan gaba. Domin kuwa wani irin zabura ta yi ta zumbuɗa a guje. Babu wanda ya bi ta kanta, kowa ƙoƙarin yin gaba yake, sai dai suna fita waje maza sun riga da sun rufe motar sai hayaniya suke, don haka ba sa iya hango komai. Duk ja suka yi suka tsaya ganin yadda maza suka yi dafifi yayin da Munira ta rasa yadda za ta yi, gaba ɗaya ma ba ta san halin da take ciki ba. Ganin tsawon minti 5 ba su da niyyar ba su hanya su gan shi, ta nufi wajen kawai ba tare da tana cikin hayyacinta ba. Sai a wannan lokacin su mama suka kula da ita, don haka suka rufa mata baya suna faɗin, tafi a hankali Munira. Ganin ta kawai maza suka yi a cikinsu, don haka suka yi ta kaucewa domin ko ba a faɗa ba sun san inda take son zuwa. Yadda Munira ke kutsawa ya sa suke ƙara faɗaɗa hanyar kasancewarta mace ce a cikinsu. Ita ko Munira ba ta iya cewa ga yadda aka yi, buƙatar ta kawai ta ji ta jikin shi, don haka lokacin da suka gama samar da hanya surarsa kawai take gani, ba ta san yadda aka yi ba. Ganin ta kawai ta riƙe da ƙugunsa inda ta ƙwaƙume shi ta kwanta tana matsanancin kuka. Wani irin rintse ido ya yi cikin tsabar mamakin jin Munira a jikin shi. Kansa ya sunkuyar yana kallon ta. Babu mayafi jikinta, daga ita sai doguwar riga. Wani mamaki ne ya kama shi jin inda ta ƙwaƙume shi da kyau. Bai taɓa tunanin hakan ba. Duk da cewa bai tsammaci hakan daga gare ta ba, amma ya san dole sai ta ji abin. A hankali ya ɗago hannunsa da suka gaji matuƙa ya zagaye ta da shi. Rintse idonsa ya yana mai jin wani sanyi cikin ransa. Sannan ya rungume ta sosai tsawon lokaci sannan ya buɗe idonsa. Ya ɗago kanta ya kalli fuskarta. Bakinsa ya kai goshinta ya sumbace ta sannan ya nufi kumatunta. Yana shirin ƙara mata wani sai ya ji ta saka hannunta a fuskarsa tare da ture kan nasa tana faɗin, ni ba na so. Ai ce min ka yi in je gida, ga ka nan zuwa. Murmushi ya yi ba tare da ya sani ba yana ƙoƙarin sake riƙe ta tana ƙoƙarin ture cikin shi. Kunnensa ya kai bakinta yana faɗin, sorry, ai ba da gangan na yi ba. Ƙara ƙwaƙume shi ta yi yayin da mutanen da ke gurin suka fara dariya ganin inda ta fara ture shi. Yayin da wasu ke tambayar wace ce, wasu na bayar da amsa da cewa matarsa ce. Jin wannan surutai ya sa Sadiq tuna a ina yake. Cikin fa tsakiyar mutane yake, kowa da kowa na nan. Dandanan kunya ta rufar masa, kasancewarsa mutum mai kunya da tsare gida. Ya ji kamar ƙasa ta buɗe ya shiga. Wannan dalilin ya sa shi ya sa hannunsa ya ɗago ta ya riƙe mata hannun kawai tare da fara takowa domin isa gurin matan gidansu da ya hanga sai murna suke. Takowa yake yayin da Munira ke ƙoƙarin shigewa jikin shi. Cikin yanayin da yake nuna yana jin kunya yake ƙara matsa hannunta har ya fito cikin mazan.
Matan ne suka yo kansu, kowa so yake ya taɓa shi, haka aka yi ta rungumar shi ɗaya bayan ɗaya yana riƙe da hannun Munira. Mama ce ta ƙarshe, don haka ya ce ban ga Annanin ba. Sai a lokacin kowa ya waiga gaba ɗaya gurin babu Umma, don haka cikin sauri ya shiga ƙofar da za ta sada shi da falon. Yana janye da Munira. Annaninsa ya hanga zaune saman kujera cikin yanayin tagumi, tana ganinsa ta miƙe cikin fashewa da kuka. Ta rungume shi, haka shi ma Sadiq rungume ta yi. Jin kukan Annanin ya sa shi share hawaye ba tare da ya bari kowa ya gani ba. Bayan sun rabu da juna, Annanin ta nuna masa kujera ya zauna. Har yanzu yana riƙe da hannun Munira. Kallon Annanin ta bi shi da shi inda ta ga fuskarsa duk ciwo, wani gurin ya tasa alamar duka. Idonta cike da ƙwalla ta ce, dukanka suka yi ko? Girgiza kai ya yi cikin lumshe ido, ita ma Annanin guri ta samu ta zauna tana faɗin yanzu haka gaddama ka musu. Yawanci mazan gidan ma shigowa ciki suka yi ta yanda wasu ke tsaye wasu kuma duk sun zauna. Sosai falon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.